Assalamu alaikum ya jama'atar musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So na yi farin cikin samun gayyata domin halartar wannan taro wanda yana da matukar muhimmanci, wanda rashin irin wayannan tarurrukan a baya ya ci gaba da haifar da matsaloli a gidajenmu. Kuma abin da nake hangowa, in dai takardun da ake gabatarwa da wanda suka yi aure da waɗanda ba su yi aure ba sai suka yi aiki da gaske, suka yi amfani da abin da ake tattaunawa, insha Allahu, in dai da rashin sani ne yasa ake aikata wayannan kurakuran, to yanzu an ɗauko hanyar samun mafita. Amma idan za mu yi, za a gabatar da kasida sai a je a ajiye kawai, an ɗauka kamar wani academic activity ne, an yi kawai shikenan an watse, to ba za a samu canjin ba. Abin da nake so in yi magana ko aka bani yi magana a kai shine warware rikice-rikicen aure ko dabaru na warware marital conflict. So kullum abin da yake faruwa, in kana so ka magance matsala, za ka tuno da variables: meye ne cause, sannan meye effect. Muna so mu gyara effect, to dole kuma mu je mu kalli cause. In za mu iya dakatar da cause, shikenan effect din zai dakata da kanshi. So sai na yi amfani da wata questionnaire. Za ku ga questionnaire tana da abubuwa guda 31. Kowanne daga ciki za ka iya samun maki daga 0 zuwa 5. So idan ka ɗauki namba ta ɗaya, daga 0 zuwa 5, ya kamata wannan a ce wannan workshop ɗin mazan aure ne da matayensu suka zo, nan ne za mu samu ansa ta gaskiya. Sai miji ya ansa wannan tambayoyin akan matarsa, sai matar ta ansa akan mijinta. Kamar misali, in mun yi tambaya akan communication, to mijin shine zai ce matarsa a gun communication tana da 5 marks. 5 shine highest, 0 shine mafi karanta. To idan da mutum zai samu 5 5 5 gaba ɗaya, za ka je ka samu total ɗin a ƙasa. In an haɗa total ɗin wanda suke da 5 5 5, za su samu quality ko satisfaction, wato samun jin daɗi a aure, su ne za a samu excellent. Wanda suke ƙasa da su su ne masu maki 4. Ko da dai an harhaɗa ne, in an samu maki ya kai kamar daga tsakanin 98 ko 93 zuwa 124, sai mu ce auren is very good performance ɗinku akan wayannan matsalolin da aka lissafa 31. Idan muka kalli ɗayan, zai zama fairly good. Wanda nasu ya tsaya tsakanin 32 zuwa 62, sai mu ce to alakan is bad. Wanda nasu ya yi ƙasa da 31, sai mu ce is very bad. Wannan suna buƙatan mutum na uku ya shigo, ko dai iyaye ko malamai ko counselors ko masu therapy, su zo a sa wannan auren hannu don auren ya kai iyaka. So ina so a takaice, tunda kalmomin ba wasu turanci mai nisa ba ne, mu kalli communication, sadarwa. Yanzu mu ɗauka cewa za mu yi adalci akan ansa, to kowa ya yi ticking. Mu je number 2, emotional sensitivity. Yaya kake wajen damuwa da damuwar abokin aurenka, miji ko mata, daga 0 zuwa 5. Empathy, ka sanya kanka a matsayin wanda kake tare da shi. Misali, in ta zo tana kuka, ko idan kai kana mata complain akan wani abu, ta ji cewa to idan da ita ce haka ya faru da ita, da ya za ta yi? Shine empathy. Mutum ya ba wa kansa maki daga 0 zuwa 5. Sai forgiveness, yafiya. Maki nawa za ka ba wa kanka in an ma laifi? Kana cikin mutanen da kake kwaikwayon halin Ubangiji na cewa gafurur rahim, kawai in an yi sai ka ce laifin baya ka yafe, amma a tsaya kar a ƙara wani. Sai marital secrecy. Malam Sadiq da Dr. Sadiq yana magana, na ji ya ambata.
Yaya kuke akan marital secrecy? Yakan zauna da 'yan uwan shi yana tattauna halin matar shi, takan zauna da 'yan uwanta suna tattauna matsalar mijinta, shine secrecy. Ka ba wa kanka maki. Respect for the spouse, kana mutunta ta a matsayinta na mutum. Kana zaune a falo, kwamfuta ko laptop tana ɗaki, tana kicin, sai ka kira ta ka ce ta je ɗaki ta ɗauko laptop, saboda kai ai ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. To ka ba wa kanka maki daga 0 zuwa 5. Marital adjustment, da ita ba 'yar gidanku ba ce, daga baya ne ta zo gidanku. Saboda abin da Allah ya yi wajen aure shine duk matan da kake da dangantaka da su ta jini, sai Allah ya ce haramun ne a gare ka, dole sai dai ka fita ka je ka nemo daga waje wanda ba sa cikin muharramanka. To kun ga maganan personality, ko mun girma gida ɗaya, na san halin shi, ya san halina, bai taso ba. Duk yadda muka san juna, ba mu san juna ba sai mun zo mun zauna. To akwai adjustment. Shi ya yadda ya canza daga ɗabi'unsa lokacin yana goro, ita ma ta yadda ta canza daga ɗabi'unta. To kowa ya ba wa kansa maki. Self denial, kana iya hana kanka abu ka bata, ko ita za ta iya raba abu sai ta ce, "Kai, wane yana son abu kaza, bari ni in haƙura kawai in bar mishi," a matsayin shi na mijinta. Act of service, kakan yi wasu abubuwa wanda ga al'ada ba aikinka ba ne, amma sai ka yi. Misali, kaga ta taro wankinta da yawa, kuma alhali ga sauran household chores da za a yi, sai ka ce ta bari kawai za ka mata wankin. Ka ba wa kanka maki daga 0 zuwa 5. So no problem. Ko da mutum ya yi aure ko da bai yi aure ba, ina so ya ajiye wannan handout ɗin ko wannan questionnaire, ka je ka fara ɗabbaƙawa. Sai appreciation, yaya muke kallo wajen yabo ga abubuwan da muka yi wa juna? Mata suna kuka akan cewa maza ba sa appreciating, maza ma suna kuka. Word of affirmation, kalmomi da suke jinjina wa mutum, suke nuna masa cewa shi mai muhimmanci ne, ana yabonka wajen yin abu. Sannan respect for spouse, parents. Misali, sunan mahaifin yarinyar da za ka aura Garba, sai ka zo kana maimaita baitin wani waƙa, alhali a cikin waƙan akwai garbati a ciki, ita kuma kuna tare lokacin, ya nuna cewa ka mutunta mahaifinta. To ita ma za ta kalli yaya kai ma da in ta je gidanku, yaya take mutunta iyayenka. Mahaifiyarka tana zaune a kan carpet, ita sai ta zauna a kan three-seater tana cin cingom, kuma ita za ka aura. Yaya kuke kallon yadda conflict ɗinku zai zama nan gaba? Sai validation, in an yi laifi ana ansa wa juna. In kai ka ce abu kaza kuskure ne, tana iya ansawa cewa eh, lallai ta yarda. Idan ta ansa, to an yi validating. In kuma ta yi musu, tana da invalidation. Sai patience, haƙuri. Sai loyalty, use of quality time. Idan an samu rikici, baka je ka kira ta a tsakar gida kuna faɗa ko ma a wajen lokacin hiran ba, sai aka samu lokaci ta ce, "Wance, da Allah akwai magana, akwai abin da nake so mu gyara akan mu'amalar mu, kaza da kaza da kaza," sai aka yi communication mai kyau, sai mu ce an yi use of quality time. Accepting responsibility, ɗaukar nauye-nauye da Allah ya ɗora maka. Sannan humility shine za ka iya matar da za ka aura ka mata laifi a matsayinka na namiji, duk da ego, wato nan jiji da kai da izza da maza suke da shi, za ka iya ce mata, "Na gane kuskure na, don Allah ki yafe ni, ki yi haƙuri." Ka ba wa kanka maki. Fulfilling one's promise, in ka yi alkawari, yaya cika alkawarinka yake? Ka ba wa kanka maki. Express for concern, kullum nakan yi wani misali, a dictionary ɗin maza suna ɗauka cewa idan an ba da material needs, ka sai pakitin Indomie, ai katon ɗin Indomie, buhun shinkafa da sauransu, Sai ka ɗauka cewa kai kayi komai. To su kuma mata a dictionary su akwai pakitin concern. In ka ba da katon ɗin Indomie, baka sa pakitin concern a kai ba, da ba ta da lafiya sai baka ce ta waje na yaya jiki, wannan shine concern. To maza sai muna lacking, nakan cewa CAA ko ACC, attention, care da concern. Yawanci yadda mu muke a dictionary mu shine mu ba mu da emotional problem sosai, muna iya jure abubuwa. To sai muna ɗauka cewa ai mata ma dan ba ta da lafiya, dan baka ce mata ya jiki ba, wannan ba matsala ba ne. Su kuma a wajen su babban abu ne. So ka ba wa kanka maki. Sai self improvement. Bayan kun yi aure, ka damu cewa za ka sa ta a makaranta ta je ta ci gaba da ƙaro ilimi, musamman na addini, ko a'a? Sannan lack of pride. Akwai izza, kamar yadda na faɗa a baya, ita ma tana da shi. Shi yakan hana communication. Ta ma laifi ko ka mata laifi, sai izza ta hana ka jin to ku zauna ku tattauna mana, ko ita ta kira ka ta ce, "Wani, da Allah mu tattauna matsala kaza." In ba a tattauna ba, matsala ba za a warware ta ba. To yaya kuke wannan? Ka ba wa kanka maki. Involving the partner in prayer. Za ka iya, saboda tana da wani hali da kake so ta gyara, in kai sallah sai ka sanya ta a cikin addu'a: "Ya Allah wance na, ya Allah wane na, akan hali kaza ɗin nan, ya Allah ka gyara min shi." Shine sanya shi a cikin addu'a. Involving the spouse in decision making. Muna shawara, wa amruhum shura bainahum, da malam ya karanta. To muna shawartar juna, ka tambayi kanka ya kake akan ba neman wannan. Sannan listening to the spouse without getting angry. Shin za ka iya ba kanka maki akan in an zo ana tattauna matsaloli, duk yadda matsala, yadda martanin da ake baka ya kai, ba za ka kula maybe sasantawan ta gagara kuma abin ya zama sabon rikici ba, za ka iya daurewa? Sannan abu na gaba, making efforts to make the marriage work. Bayan auren kakan yi ƙoƙari kamar yadda da kake ƙoƙarin burge ta kafin a yi aure, yanzu kana yin ƙoƙari don ka burge ta bayan ka yi aure. Hope for any prosperous future together. Ana sa rai cewa kai kana ganin lalle nan gaba in mun yi haƙuri da juna za a iya samun wata natija nan gaba, akwai alheri da zai zo. Ko kana yawan amfani da saki a matsayin barazana? Sai ka ba wa kanka maki. Good support from spouse family. Yaya kuke kallon gudunmowa da iyalan gidan miji ko gidan iyayen mata suke bayarwa wajen zaman auren? Ka ba wa kanka maki game da wannan. Use of reinforcement to motivate the spouse. A karatun boko mun karanta theory of learning. Ɗaya daga ciki sun yi maganar reinforcement, cewa duk lokacin da aka yi hali na gari kana so a maimaita halin, to dole sai ka yi reinforcement. Shine ta hanyar a'a murmushi ne, a'a yabo ne. Shi yasa a makaranta sai a ce yara, "Clap your hand," wai reinforcement ne. So ma'auraci ko wanda zai aure yana gane cewa a cikin siyasar mu'amala da mutane akwai cewa duk wanda ya yi abu ka yaba mishi akan abin da ya yi, amma ka yi shi in a positive way, ba ta hanyar ba'a ko mockery ba. Sannan accept correction after reconciliation. Wa in khiftum shiqaqi bainihima fab'asu hakaman min ahliha wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. So in an yi sulhu sai aka dawo, Allah ya ce mene? Wa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila. So idan an yi sulhu, wata rana akan zo kai ka yadda cewa an yi sulhu, wannan kuskuren naka kai ka accepting, ko kuma a'a kakan zo da wasu abu kuma, ai da aka ce an yi kaza din, sai kuma ka tuno wani abu a baya. So kowa ya ba wa kanshi ansa, sai ka sanya ina kake so auren ka ya kasance. In wayanda suke da aure a high table, wannan takardar ta iso gare su, su ma su kalla su gani, kowa ya yi judging kansa, quality auren ka, is it excellent, is it very good? Inda kuma muka gaza sai mu je mu adjust it. So a taƙaice abin da nake so in yi bayan dama yanzu na ba mu assignment, kowa ya fara tuno me alherin da za mu yi don a sasanta rikici. A shafi na farko kawai na yi ƙoƙarin ta'arifin me ne conflict. Kawai rashin jituwa ne wanda yana faruwa ne saboda personality. Na kalli rikici, Mu ɗauka cewa zaman iyali kamar society ne. Tunda mun yadda cewa family is the unit of a society, ita ce kamar ɓangare na al'umma. To in family ya gyaru, al'umma za ta gyaru, saboda duk matsalolin da suke shafan society, al'umma, su suke shafan gidaddaji. Misali, akwai matsaloli da suke faruwa a gidaje wanda matsalolin sun shafi addini ne. Yanzu misali, in an samu rikici akan matsalar tauhidi tsakanin miji da mata, ba za mu kira shi political marital problem ba, za mu kira shi religious marital problem. Ya ce ba za ta ɗaura laya ba, ita kuma ta ce sai ta yi laya, sai ta je gidan boka. To wannan ya shafi aƙida, wani matsala ne daban. Matsala ta biyu za mu kalle shi shine siyasar gida. Shin namiji is dominating, to matan, is she loyal? Ko kuma matan, she is dominating? Wannan personality ne. Wani shi haka Allah ya shi, shi ya fi son ya mulki mutane. To in shi dama yana da wannan personality din, yaya ita kuma za ta kalle shi? Shi ita za ta zama to opposite of wannan? In ta zama opposite, to za a samu zaman lafiya. So shine political. Ku tuna akwai siyasa a gida. Sai socio-cultural problems, shine matsaloli da kamar na doctor ta yi magana a kansu. Al'adu ne waɗanda zamantakewa shine social da kuma al'adu, culture, sai suka haɗu sai suke jawo rikice-rikice a zaman gida. Misali, akwai abubuwa na aƙidu ko ƙudure-ƙudure da ake wanda ba addini ne ya umarni a kansu ba, amma rashin yin su ko kuma aikata su sai yana shafan zaman lafiyar gidajen. To wannan sai mu ce dai a socio-cultural problems wanda suke kaiwa ga crisis. Sai tattalin arziki, akwai tattalin arziki a gida. Economic marital problems su ne yaya za a yi da ATM? In ta yi aikin, ta yadda za ta baka ATM cikin son ranta ta baka PIN, ko kuma a'a? Dama malam da ya faɗa, doctor ya faɗa, a cikin tattalin arzikin gida dama ba wajibinta ba ne ba. A doctor ma ta sake nanatawa, dukiyarsu tasu ce, amma mu dukiyoyinmu namu ne duka. So maza, dole mu ɗora wannan akan karan kanmu. La'alla a cikinmu wasu sun auri waɗanda su yi aiki, la'alla kuma wasu za su auri waɗanda za su yi aiki. So ka sa a ranka cewa ba ruwanka da ATM ɗinta. Ba ta da lafiya, 100,000 ya shiga na workshop da ta je wani waje, to ba ruwanka. Ita ta bayar da son ranta, shi kenan, fakulu wa ni an mariya. Amma idan ba ita ta yadda ba, to ba na gaba ne dama ba. To wani lokaci akwai medical problem, la'alla an ɓoɓɓoye wa juna lokacin yin aure, musamman ana samun problem na shafan aljanu. Iyaye ba za su so su bayyana ma ba a lokacin nema, sai an yi aure an zo ɗaukan amarya, kawai ganin taro kawai sai aljanu suka tashi, shikenan sai aka ce to a dakata. Wannan zai iya kaiwa, kun ga social, so a medical problem ne, amma invariably yana so ya affecting rayuwar auren da kuma sauran abubuwan da suka shafi jinya. Akwai psychological problem, su ne misali personality. A wani littafi sun raba mazaje gida huɗu ko kuma mutane gida huɗu. Ana kiran wasu kamar yadda ake cewa extrovert da introvert, to su kuma a wannan littafin sai aka raba mazan gida huɗu. Akwai namijin da ake kira sanguine, shine namiji ne mai fara'a, in dai yana waje ko idan mace ce tana waje, to dole sai an ji muryarta, don su ba za su iya shiru ba, suna raha, suna barkwanci, suna ba wa mutane dariya. Zai yi su yi saurin fushi, amma suna da saurin yafiya. To namiji ɗaya kenan, mace ma ɗaya kenan. Sai na biyu sai aka kira su choleric, su ne mutane masu zafin rai wanda suna iya riko da abu, amma kuma suna da aiki tukuru. Zai yi mijin da za ki aura ko matar da za ka aura haka take, akwai zafin rai amma ba su da kasala. In sun tashi aikin gida ba za ka mata illa akan tsafta ba don ba ta da kasala. To amma idan ranta ya ɓaci ko shi ma idan ran shi ya ɓaci, to ku kalli wannan. So idan sanguine sai ya je ya auro choleric, ko na uku din melancholic, shine mutumin da shi ba a san shi yana fara'a ba, kullum kamar yana cikin ɓacin rai, ko cikin abokansa ya shiga ko cikin ƙawaye ta shiga, ita ba ta dariya. Na yi wata student a Jibwis, In na zo ina magana, ina magana, sai naga tana turbina fuska. To ni kuma sai tunda ban fahimce ta ba, sai abin yana ɓata min rai, sai na ce ta tashi ta fita. Sai take ce min ita ba wai tana yin haka don tana jin haushi na bane, ita haka fuskanta yake. So shine sai na tuno cewa, okay, this is personality problem. Shi yana da fara'a, ita kuma haka Allah ya yi ta, ita ba dama haka kawai take. People are like that. Sai ya zo ya ce to dole sai ya canja ta, ya mai da ita ɗaya personality ɗin. So wannan can lead to shine mene? Psychological problem in marriage. Akwai saura, idan kun duba takardar za ku gani. Sai communication. Communication shi yasa a wancan questionnaire na sa shi a number one. In an zo rikicin sulhun aure, in za a iya maganin abu guda biyu, za a yi maganin rikici da yawa, shine communication ya zama an improving ɗinsa. Sannan number two, a addressing ego, wannan jiji da kai na cewa ni amin kaza wallahi ba zan bari ba, ni sai na rama. Kuna ta rayuwar kamun miki, kamun miki. So wannan akwai matsala. So communication is a problem. Communication za mu iya kallon sa ta hanya guda uku: quality, quantity da manner. Wasu ba su da quantity na magana, kuma akwai quality. Shi ba zai yawaita ya zauna yana ta baki labari, a yau ya je FCE, Dr. Usman ya ga abu, ya ta baki labari, a Dr. Sadiq. Shi wataƙila ba haka yake ba. Dama shi ko a cikin maza is taciturn, irin shi is calm. To wancan kuma shi yana da raha, yana da barkwanci. Ita kuma wannan ba ta da raha, ba ta da barkwanci. Kun ga communication ɗinsu za a fara samun problem. Shi yasa wani marubucin littafi yake cewa kai ka ce maza daga wata duniya daban suke, mata kuma daga wata duniya daban suke. In an zo, idan maza ba su je sun yi aron dictionary mata, mata da Allah ku ba mu aron dictionary, wai ku kalman kaza a dictionary ku me yake nufi? Oke, to mu abin da muke nufi, ku kuna ganin kun yi bajinta. In mun yi abu kaza kuna ganin kamar mu ba mu ga bajintar ku ba. Ai abin da ya faru shine mu kai kana kallon material need ne, kullum namiji haka yake. So su kuma ba material need bane. Shi yasa yanzu dan Allah matan da suke da mazajen suke da rufin asiri, tana da mota, tana da direba, wayanta ya fi na kowa tsada, zanin jikinta ya fi na kowa tsada, amma tana yin ulcer, tana da BP, saboda tana da emotional problem, ba da attention. To ita kuma a cikin dictionary su attention is paramount. To shi kuma dukiyar yake da ita zai iya ba da, kun gane, material needs. Wannan psychological needs, emotional needs din su ba sa dictionary sa. Kun ga this will continue to create problem. Sai education. Level of education yana iya zama matsala. Shi ya kai gargara, ita kuma yanzu ne take gama secondary school. Please, ku min kyakkyawan fahimta. Ban ce wanda yake PhD ba zai iya auren secondarian ba, amma abin da ake hango ma nan gaba shine akwai compatibility da kuma incompatibility na tunani. Wanda kuke hira iri ɗaya, tunanin ku iri ɗaya, kuna raha, topic ɗin da kake so ka yi magana. Yanzu in doctor za ta yi magana kuma her husband is a professor, yana cewa paradigm, sai doctor ta yi dariya kawai, ai paradigm shift, ai shi kenan, dama yaren su ne na doktoci. To amma shi yana so ya gaya mata, a ana kallon TV sai aka ce paradigm, ita kuma sai take cewa wannan kan parasite aka ce ne ko me? Ya yake ji wajen jin daɗin satisfaction na cewa akwai compatibility? Kun gane? So soyayya tana da muhimmanci, amma mu dinga kallon other factors that make us to be one. Sai sexual incompatibility. Mu expecting cewa tunda according to Islamic law ba a trial before marriage, you don't know the type of husband you marry. Duk yadda kuka kai da tattauna matsalolin sex, ba ku isa ku tattauna wata matsalan ba. Ha, it is expected kai baka san mace ba, ita ma shi ma bai san namiji ba, ba ta san namiji ba, shi ma bai san mace ba. So how will you dispose that issue? So a nan kawai akan ɗauka cewa ana barwa Allah addu'a cewa Allah ya sa a yi daidai ne. Wani lokaci akan ce Allah ya saba hali, to amma akwai inda kuma ake addu'an cewa Allah ya daidaita hali. Wannan zaurance ne, wanda ya gane ya gane. Allah ya daidaita ku, to Allah ya daidaita ku. So to the issue of infertility, a an yi aure bayan shekara guda sai ba a haihu ba. A yaren likitanci sai a ce akwai secondary sterility ko infertility. In dai an yi aure shekara ɗaya sai ba a haihu ba, to ana ganin akwai matsala.
So wannan daɗin ba a san su ba sai da aka yi aure. So nan kamar na lissafo mana wasu daga cikin, to mu kalli yadda rabe-raben su zai zama. Problem zai zama intrinsic ko extrinsic. Wanda ya faru tsakaninki da miji ko wanda kika aura ko wanda zaka aura, intrinsic ne, faɗan cikin gida ne. Amma idan akwai mutum na uku a cikin rikicin, sai mu ce is extrinsic. Mu je parties. Duk lokacin da aka yi rikici, ku iya gano su waye da waye stakeholders na rikicin. So primary party, shi miji ko potential miji shine primary party, da shi da matan su biyu kaɗai. Amma secondary party, in an yi rikici ko a gidan aure ko wajen neman aure, waye ya zo yake supporting miji, waye yake supporting mata akan abin da rikicin da ake, sai mu ce su menene? Secondary party. Sannan za mu samu shadow party. Ko a zaman gidan aure ko kuma a wajen nema, akwai wasu mutane wanda su they exist virtually, su zahiri ba a gansu ba, amma suna da influence, suna da tasiri akan zaman auren. Zai yi iya ce, zai yi kanwar miji. Virtually ba su fito sun nuna suna supporting kowa ba, za su iya fitowa a matsayin masu ba da shawara, amma suna iya yin wani abu wanda yake iya tasiri. So a rikici sai a kira su mene? Shadow party. Sai na ƙarshe su ne conflict entrepreneurs. Waye idan an yi rikicin aure zai amfana? Akwai ƙawarki wadda kike zuwa kina gaya mata sirrinki da ke da wanda zaki aura, ita kuma bata samu wanda ya turo ba. So la'alla kishi ya kama ta, kuma maybe ta saba da shi, sai ta yi ƙoƙari ta creating wani abu, wance sai ta faɗi wani illa game da ke a gaban shi. In rikici ya faru tsakaninku, ita me sunanta? Conflict entrepreneur. Ita dillaliya ce ta rikici. So a gidan aure ma za a iya samun conflict entrepreneur, sai mu kiyaye fahadar mu. Sai levels of conflict. Rikici zai iya zama trivial, zai iya zama tremendous. Mun je an kira ni za mu sulhun wani abokinmu. Daga cikin koke-kokensa da yake yi, da take yi, yake yi game da ita shine in ta zo matsa makilin, kullum suna ba da misalin nan, ba ta matsa daga ƙasa sai ta matsa daga sama. To shi yana da zafin rai, in ya ga wannan abin rai shi na ɓaci, zai yi mita. In ya yi mita, ita kuma ranta zai ɓaci, sai a ta shiga wani irin cycle na rikici. Amma me ya problem ɗin? Toothpaste ne. Amma idan matsalar ta shafi mahaifiyarsa ne, bata dafa abinci ta bata ba, kuma isu suke ba wa mahaifiyar abinci, za mu kira wannan issue ɗin trivial. So sai mu kalla case ɗin ya zo na aure, ku kalli matakinsa tukun. Trivial ne, issue ne wanda kawai bai wuce a yi dariya ba, wannan ba wani matsala ba ne, abun kunya ne ma ka je sulhu game da shi. Sai styles, zan yi gaggawa, na ga ya ce saura minti 50. Complementary shine kuna acting in opposite way. Ita tana shouting, kai kana shouting. Parallel shine ga matsalar, kowa ya ki zaunawa ya kalle ta, kamar kuna yin avoidance. Sai symmetrical, in ta yi tsawa kai ma ka yi tsawa, in ta yi ihu kai ma ka yi ihu. So sai mu ce wannan style ɗin is symmetrical. Sai problem solving shine wanda ya kamata a dinga yi, tattaunawa. In dai za a tattauna, Allah ya yi alkawari, in dai akwai wannan kyautatawan niyya, insha Allah za a samu mafita. Me ne illar da zama rashin jituwa yake haifarwa? Shine yana illa kan tarbiyyar yara. Iya ƴaƴa za su taso su gane cewa babanmu da mamanmu ba sa jituwa. In ya zo yana mata magana, tsawa yake mata. Shi ma yaron zai taso da wannan personality din na cewa mace ba komai ba ne, abin a mata tsawa ne, don haka ya ga baban shi yana yi. Ita ma tana wa babansa tsiwa, in za ta mar tana gatsali, ba ta sassauta harcenta, to ƴarta za ta koya. So kun ga matsalan ba ta tsaya a kansu ba, ta tafi kan ƴaƴa da jikoki. Sai economic consequence, sai could lead to maternal deprivation. Aure zai iya mutuwa, ƴaƴa za su zama marayu alhali iyayensu suna raye. So duka yana iya kaiwa ga wannan. Zai iya jawo cututtuka. Namiji yana fama da hypertension, sai a ce wata rana ya samu stroke. Me ya faru? Ai rikicin gidansa ne ya sha karfinsa, ya samu stroke, bugun zuciya. Ita ma matan tana da ulcer. Me ya samar mata da ulcer? Psychosomatic problem. Kullum tana cikin bugun zuciya saboda mijinta baya mata yadda take so. Sannan a marital irresponsibility, miji ya ki tsayawa akan haƙoƙinsa ya kiyaye. So in kun je gaba za mu ga solution ɗin. Me ne solution a gaggauce?
Mu kaucewa kurakuran da ake yi kafin aure, wanda malama da kuma doctor sun yi magana a kai. Wannan marital counseling din, yanzu a cikin al'ummar Musulmi mu ma mu ɗauke shi mu zama wajibi. Duk wanda za a yi aure sai ka nuna mana certificate of counseling, ka attending class, akalla kana da certificate in marriage, an koya ma wife care and management. Ke ma dole sai kin nuna mana certificate an koya miki husband care and management. In ba ki nuna mana certificate ba, ko kin kawo mana katin aure, ba za mu ji ba. Sannan mu yi marital adjustment. Kowa ya shirya cewa yadda kake kallon matar da zaka aura ba haka bane. In an yi auren zan yi adjusting, ke ma zaki adjusting, to za a samu zaman lafiya. Mu improving communication, mu zamanto masu sauraro. Allazina yastami'una alqawl fa yattabi'una ahsanahu. To Qur'ani ya faɗi duka principles ɗin nan, amma yawanci idan mata ta zo tana complain wa miji, maimakon ya yi ƙoƙarin cewa eh, abin da ta faɗa gaskiya ne, shi yana sauraron ta don ya counteracting abin da ta faɗa ne. Haka kuma ita ma matar, maimakon in yana complain a gyara kaza, ita ta gyara, ta yi tunanin eh, abin da ya faɗa gaskiya ne, tana tunanin me to in ya gama magana za ta ba da ansa, ba za a taɓa samun sulhu ba. Sai ensure personal development. Kullum ina kallon wannan abun a matsayin matsala. In kun kalli yadda orientation ɗinmu yake, wanda yake haifar mana da matsala shine ya mace in our own culture an ɗauka cewa misali iyayen an bari misali ta yi talla. Kun ga duk wanda ta yi talla, tun a gida an nuna mata neman dukiya is paramount. Da aka zo aurenta sai aka sa mata kayan jere kamar kayan miliyon 1 ko 500,000, amma ba ta da skill ko ɗaya. Ita ba a koya mata saƙa ba, ba a koya mata kitso ba, duk skills ɗin da ake koyarwa entrepreneurial ba ta da shi. So sai in an zo auren sai a je a yi dilke, sai a yi bleaching, sai ta je ta yi tattoo ɗin nan da ake yi wa duka sai a yi. Wato muna encouraging a gyara jiki, amma ba ma gyara personal improvement. Yanzu wanda ta yi diploma, maimakon kuɗin wannan ɗaya abin da za a jera ɗin, an yi amfani da kuɗin wajen ta yi diploma akan wani abu, wannan skills ɗin da ta koya za su amfani zaman auren. To amma sai al'ada sai ba a damu da wannan ba. Shi yasa kullum nake kallo a cikin al'adunmu, malama ga ɗaya, me yasa idan an yi jere ana yin jere directly ya kalli ƙofa ne? Riya ne. In mai shigowa ya zo, zai zo ya ga kayan da idan yau an sa kayan 500 a ɗakin, gobe sai wani abu ya faru aka ce za a sai da kayan, ko gidan marigaya almajira ko gidan dan maliki ko ina, in an kai kayan da Allah ana siyan kayan da darajar da aka siya da ba a siya. To me yasa muke damuwa da abubuwan da ka ephemeral, wato abubuwan da ba su da value? Ba ku koyi sana'a ba, ba ku improving quality rayuwar mutane ba. Kawai abin da muka damu da shi shine kwalliya, kwalliya, kwalliyan kuma an je gida sai ya zama kwalliyan ne kawai. Are we together? Akwai love unit, zan so ku a nan tsaya. Wato wani ya yi amfani da wannan paradigm ɗin, wato misalin zamantakewar mutane masu aure ko da waye ma, shine ka ɗauka duk wanda ka haɗu da shi a duniya ka buɗe masa account a zuciyarka, sunan account ɗin emotional bank. Ita ma wadda za ta haɗu da kai, daga ta haɗu da mutum kin buɗe masa account. Kun san bank account ana yin deposit, ana yin withdrawal. So duk abin alherin da kai wa wanda kuka haɗu da shi, in dai mai kyau ne, ka yi deposit a bank ɗinsa na zuciya, shine love unit. So da misali duk zamanmu da za mu yi, za mu yi ta tuno cewa to fa mu'amala deposit muke so mu ta yi, mu daina yin withdrawal. Me yasa in an gayyace ka aure kake zuwa har kake so angon ya ganka? Deposit ne. Me yasa in an je janaza, duk da dan Allah ka je, kana so ka ga mutumin da ka je wa, duk da ikilasin ranka kai ka je dan Allah ne, amma idan ya ganka yana jin wani daɗi na cewa da ya kira ka ka mutunta shi ka zo janaza. Me yake faruwa? Deposit ne. Ran da na kira ka ko ni na kira ka cewa ga nawa sai ka zo, to ran da kuma ni ma ka kira ni, I will feel obliged cewa a wani muhimmi ne a lokaci kaza, har lokaci kaza, har waje kaza ya je mun wata mas'ala ta. Mun gane? To da za mu tsaya a nan kawai, ma'aurata su ɗauki love unit ɗin nan, ka ɗauka cewa duk abin da kika yi, cewa sannu da dawowa ba ido, sannu da dawowa ya kawo tubani komi kankantansa a appreciating, a masa jinjina. Ka wallahi maza kuna burge mu wallahi. Yanzu yadda ake kuka, ka ga yadda mata suke shigowa ɗin nan, baban wancan, ni na ɗauka da yau kamar yadda aka yi ruwan nan ba za ka.
Sai ya ƙaru. In ya fita sai ya ga kafan saniya, sai ya ƙaru. Amma ya kawo bata yaba ba. Ita kuma da ta dafa shi ma bai yaba ba, zai ci abincin ran da ta yi mai kyau bai yaba ba, kuma ran da gishiri ya yawa yana ta mita. So wannan abubuwan suna nan, tuno da love unit. A ƙarshe abin da nake so mu yi magana, ku kalli models of conflict resolution, ko dai collaboration ko competition ko compromise. Shine mataki na farko a love language, shine word of affirmation. Idan ka zo za ka yi magana da mutumin da ko miji ne ko uba ne ko waye, musamman ma dai ga ma'aurata, sai ka yi amfani da kalmomi. Kai tuno abin da Allah ya gaya wa Musa da Fir'auna. Fir'auna babban sarki na jabberi a bayan ƙasa, ya yi da'awar zama. To da Allah, kun ga to da Allah kaulan layyinan ne a shugabanka da miji ko ɗa. Kullum ina rikici da student, in ka za ka yi magana da su, to ba na zo ba mu same ka ba ne, ku kalli kalmar to ba, wannan uf ne. So a kiyaye wannan kalmomin. In an zo za a yi magana, kai za ka mata magana akwai word of affirmation, ita ma za ta ma akwai mene? Word of affirmation. Sai act of service. Act of service shine ayyuka ne, kamar yadda na faɗa a baya, al'ada ba aikinta ba ne. Dan Allah, idan button ɗin rigan ka ya ɓalle, sai matar ka ta nemo button da zare sai ta ɗaura, ba kyautatawa ba ne kawai? Ba love unit ba ne? Ta yi deposit ne ba? Amma a cikin ƙa'idojin auren an rubuta cewa idan button ɗin ka ya tsinke za ta ɗaura maka. Ta yi ma wanki, ta yi guga, har da sa staci. Aikinta ne dama, primary assignment ɗinta ne as a wife. Amma wanda ta ma wannan, soyayyen ku ƙaruwa yake ko raguwa? To kun ga love language ya zo cewa a yi mene? A yi word of affirmation, sannan na biyu a yi mene? Act of service. Sai na uku, ma'aurata sukan manta lokacin neman aure ana ƙoƙarin a yi winning zuciya, sai a yi ta kyauta wa juna. In fact, ko bai da kuɗi, a matsayin shi na wanda zai aure ki, in kika ce kina son kaza, ko bashi sai ya je ya ci. To where does this love go after marriage? Wannan abubuwan ina suke tafiya bayan aure? Me yasa muke zama wasu irin marowata ga matayenmu? Me yasa mata ma suke zama mugayen marowata ga mazajensu? Lokacin nema ana ta ƙoƙarin a winning zuciya, sai ana ta kyauta. So kyauta tana cikin love language. Na gaba shine physical touch. Yanzu zamanin corona an kawo mana wani abu wai social distance, sai muka manta da cewa akwai negative aspect, akwai positive aspect na social distance. In kana magana da mutum, wanda yake kallon ku zai iya sanin kusancinka da mutumin ta irin distance ɗin da yake tsakaninku, shine social distance. In ina magana da Dr. Usman, ko ina magana da Sheikh Salihu Shu'aibu ko Dr. Sadiq, in na taba jikinsu haka, ko ga Amir, sai ina taba jikin shi muna magana, wanda yake kallo na yana iya sanin cewa kai, wannan sanin su ya fi shekara kaza. Amma yanzu misali idan akwai a haifar nan wanda ban taba sanin shi ba, Malam Nura, kai ma na san ka anan, zai yi wuya wanda ya kalle ni zai gane cewa sabona da wani daga distance da nake bashi akwai sun yi social distance. So corona ta zo, sai aka sa a samu negative social distance, wato a yi nisa. Amma mu kuma yanzu a love language muna cewa a samu positive physical touch ne, a samu physical so wannan social distance shine kar mata ta yadda tazara ta faru tsakaninta da mijinta. Zamanin technology ne. A cikin matsalolin da na lissafa akwai technology in marriage, shine laptop da handset sun zo suna raba ma'aurata, saboda ita tana da waya Android, shi ma yana da waya Android, yana WhatsApp, tana WhatsApp, kowa yana wannan. Za su yi minti 10 ko minti 30 ba wanda ya ce wa kowa wannan. To wannan yana da matsala. In ya zama dole ne, ta zo ta yi filo da cinyan shi, su yi WhatsApp ɗin a wajen. Aƙalla dai zai ga wani abu da zai nuna mata, ya ce a ta waje na ga fa abu kaza, sai ta yi dariya. Shi ta shi ma akalla dai yana nuna cewa akwai yarda, baya idan za ta nuna maka wani abu ko za ta ga wani abu daban da sauransu. So social distance is mai nuna lokaci ya zo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, Allah. Abdullahi family. Ina ga kuma Da dama jiya mun dan ba da takaitaccen bayani akan kusan dukansu, kuma dai ina jin kowanne da aka faɗa dai da ake tsammani an samu ko ya mana bayanai akan abubuwa da dama wanda dukansu idan ka duba a sake musu kallo. Alhamdulillah, ya ba mu takardar wanda ya kamata a ce kowa ya koma ya sake mata nazari. Daga cikin issue da ya ɗauko na matsalar da ake ta bambancin ilimi, musamman level na ilimi tsakanin mace da miji da sauransu, tun da daɗin ta ma yanzu ne da yawan ku ba su aure ba, abu ne da gaskiya ya kamata a kula da shi. Ba za ka gane haka ba sai ka auri wanda ba sai karatu ba kwata-kwata. Kana wato kana son a ɗauko maka littafi, sai dai a yi kwatance wani katon littafi mai jan bongo kaza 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 da sauransu. Kuma ƙarshen ta ma Hausawa mu a nan Northern Nigeria, tsakanin ja da yellow ba iya bambantawa ake ba, sai a ɗauko maka guda biyar ba samu maka wanda kake so ɗin ba. Akwai wani da ake magana, wai tana riƙe da wayarsa ne tana ta abin nan, ina take ma, "Daddy, menene delete all kam?" Sai ta karki ta baba, ta ce na danna su. Kaga an kashe waya kenan, babu abin da ya na danna sau ɗaya ma delete all, ai kaga ba abin da. So kaga an samu matsala. Yana da kyau gaskiya mutum ya samu wanda za ta iya gane terms ɗin shi, shi ma ya gane terms ɗin. Yana da kyau gaskiya sosai, za a rage conflict. To saboda alaƙan presentation ɗin Malam Abdullahi da na Malam Ismail Yusuf Harun, muka ga cewa ya kamata ya biyo shi saboda ya kusan zai zama kamar ɗaurawa ne. Malam Ismail Yusuf Harun, former National Amir, Muslim Corpers Association of Nigeria, kuma.